Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai tafiyan da yayi da daddare daga masallacin harami na Makka. Manzon Allah yayi tafiya a wannan daren, yayi tafiyar da a ƙa'ida Larabawa lokacin yadda suke yin ta sai sun yi wata 3 akan raƙumi tukunna suna wannan tafiyan sannan su isa wannan garin. Manzo Allah a cikin dare ɗaya shi kuma Allah ya yi tafiyan dare da shi, al-Isra'u, yanda Allah ya yi tafiyan dare da annabi, ya ɗauke shi daga wannan masallacin Makka ɗin aka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-Baitul Maqdis, masallacin Qudus, wanda kun ga rikice-rikicen da suke ta faruwa da yan uwanmu Falastinawa yanzu a can. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su mafita. Ita kuma wannan ƙasar Bani Yahudu Allah ya dammare ta, albarkan manzo Allah. To manzo Allah ya yi wannan tafiyan wata ukun a dare ɗaya. Sannan kuma manzo Allah sai ya yi wata tafiya wanda ita kuma wannan tafiyar ba ta wata 3 ba ne, tafiyar ta fi ƙarfin shekara miliyan 1 ya yi maka ita. In tabihu, shekara miliyan 1 ba za ta iya maka tafiyar da manzan Allah ya yi ta daga Albaitul Maqdis zuwa sama ba. Manzan Allah ya je gurin da daga shi sai Allah Tabaraka wa ta'ala, mi'iraji kenan. In an ce Isra'i, tafiyan dare daga Makka zuwa Albaitul Maqdis. In an ce mi'iraji, shi kuma tafiya daga Albaitul Maqdis, yanda aka kawo manzo Allah wannan abun nan din, taguwa wanda take tana nan, ita bata kai alfadari ba, kaman alfadari, kuma bata kai doki ba, mai fuffuke wanda ake ce mata Alburaq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau ya tafi. To dalilin wannan kissan Isra'il, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka samu amul huzn, abin da ake cewa shekaran bakin ciki. In kana karanta tarihin manzo Allah zaka ji ana ce maka amul huzni. To amul huzni ɗin nan shekaran bakin ciki. Me yasa aka kira shekaran shekaran bakin ciki? Domin a shekaran ne duk wasu wanda suke ba annabi gudumawa duka Allah ya karɓe su. Sayyidina Abu Talib a wannan shekaran ya rasu. Kafiran Qurayshawa ba sa iya taba annabi saboda Abu Talib yana ba manzan Allah gudumawa. A wannan shekarar matar manzan Allah wanda da dukiyarta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake komai, da dukiyanta annabi sallallahu alaihi wasallam yake dukkan samun nishadi, ita take taimakawa annabi a gurare da yawa, ita ma ta rasu, ita ce Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha. To manzo Allah sai ya shiga kunci, kafiran Maka sun dame shi sosai. Bayan sun dame shi sosai, sannan kuma ga rasuwan waɗannan, annabi sai ya rasa yadda zai sai ce to bari in tafi gurin yan uwana a Ɗa'ifa, watakila na je wajen su za su karɓi wannan da'awan nawa. Manzo Allah da ya fita Ɗa'ifa ya je sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama na ƙarshe abin da zai faru dai mutanen Ɗa'ifa sun haɗa shi da wawayen yara suka jajjefi annabi sallallahu alaihi wasallam, aka faffasa wa annabi jiki. A lokacin manzo Allah yake addu'an nan nasa mashuhuriya ko Allahumma ilayka ashku da'afa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala nas, anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi, ila man takiluni, ila aduwwin mallaktahu amri am ila aduwwin ko mallaktahu amri am ila ba'idin yatajahhamuni, walakinna afiyataka aw sa'uli, a'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqat lahu az-zulumat, har zuwa ƙarshen addu'a. Wannan addu'a mai kama gabobi, mai kama zuciya. Manzo Allah ya wannan addu'a. A ƙarshe yana hanyar dawowa sai aka turo manzo Allah mala'ikan duwatsu. Aka ce ya Rasulullahi, me kake son a yi da waɗannan mutanen tunda sun jefe ka? Ɗa'ifa ɗin in ka je, ga wanda ya taɓa zuwa Ɗa'if, za ka ga wasu irin baƙaƙen duwatsu, kurman duwatsu masu abun tsoro. A lokacin mala'ikan duwatsu ya zo ya ce wa manzo Allah, ina son Allah ya turo ni ya ce in kasance ƙarƙashin umarninka, in ka ce in haɗa duwatsun nan su je su niƙe su gaba ɗaya zan yi. Manzo Allah sai ya kalle shi ya ce a Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun.
Sallallahu alaihi.
Allah ka shirye mutane na, ba su san ni waye ba ne. Annabi ya wannan addu'an. Annabi sai ya dawo Makka. To yana zaune da daddare sallallahu alaihi wasallam a rahaban masallacin harami wajen Ƙaba yana kwance kawai, shikenan sai ya an zo mai an ce ya Rasulullahi, ka amsa kira. To shine anan Allah yake ba da kissan nan. Allah ya gaya mana cikin Suratul Isra'i: subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina.
Innahu huwa samiul basir. Allah ya ce to mutanen ƙasa sun ƙi ka, sun ƙi su karɓe ka, sun ƙi su karɓi da'awanka, to kwantar da hankalinka ya Rasulullahi, taho, mutanen sama suna jiranka. Subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata wa ubangijin da ya tafiyan dare da bawansa, min al masjidil aqsa, min al masjidil harami, tun daga masallacin Makka, ila al masjidil aqsa, har zuwa masallacin Aqsa, alladhi barakna haulahu, wanda muka yi masa albarka, linuriyahu min ayatina, dan mu gwada wa annaba haƙiƙanin ayoyin mu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ga abubuwa kuwa wanda har Allah yake cewa kai, a wannan tafiya na ji mamaki, duk irin waɗannan abubuwan ma zaghal basar wa ma daga. Annabi ya ce idansa bai yi ɗagawa ba, bai kauce ba. Abinda zai baka mamaki yan uwa, in an ce maka sayyidina Rasulullah ya bar duniyan nan, kun san a yanzu kimiyya abin da ta tabbatar, duniyan nan tamu bata wuce ƙwayan zarra ba a cikin duniyoyi duniyoyi da Allah ya halitta. Bata wuce ƙwayan zarra ba fa wannan duniyan tamu gaba ɗaya, kaunu ɗin nan namu. Akwai abin da Turawa suke cewa galaxy. Idan sun ce galaxy, Turawa suna nufin duk yadda ka zo ka ga taurari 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 sun cunkusu a guri ɗaya, sun taru, sun dunkule a guri ɗaya, suna kiransu galaxy. To a cikin galaxy nan kowane galaxy yana da suna. Galaxy da mu duniyan mu take ciki, sunan wannan galaxy Milky Way, sunansa Milky Way. To a cikin wannan Milky Way ɗin ana maganan akwai duniyoyi waɗanda sun fi irin duniyar da muke ciki girma, sun fi duniyoyi biliyan, ba miliyan ba, biliyoyin duniyoyi, wanda a cikin wannan biliyoyin duniyoyin in ka zo shine zaka samu a ɗan yankin da muke, shine zaka samu wannan duniyoyin da ake faɗa namu guda takwas ko guda tara ɗin nan, Mercury, Jupiter, Earth, waye waye da sauransu, wannan guda takwas ɗin. Don haka a cikin galaxy mu ma duniyan mu ba komai ba ne ba, a ma san kaman babu ne, kaman babu. To manzo Allah yake ta wannan duniyar namu dukkan hujubai, sai sa ake cewa manzo Allah sayyidul kauni. Sai sa abin da zai baka mamaki, idan dai wannan ita ce hajamin duniya gaba ɗaya da bata wuce ko sauro bata kai ba a cikin duniyoyin galaxy mu fa, iya galaxy mu kawai bata kai ko hajamin sauro ba, wannan ita ce duniyar mu. Amma sai kaga wani ana kokuwa da shi, Allah ya yi duniya dan manzo Allah, annabi ba dan shi aka yi duniya ba. Duniyar da wannan duniyar ga ta yanzu an haska maka, ka je ka duba ka gani, ba komai bace, bata wuce ƙwayan zarra ba a cikin halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita kake wa annabi hasada an yi ta dan shi? Kuma fa kai Allah ya ce duniyan ƙasan ya yi ta dan kai. Allah haka ya faɗa alƙur'ani ƙarara, wal arda wada'aha lil anami. Allah ya ce ƙasa mun ajiye ta, mun yi ta ne lil anami, saboda talikai. Su waye talikai? Ba mu ba? Allah ya ce to dan mu yayi ƙasa. To waye sayyidul anami, shugaban talikai?
Sallallahu alaihi
Annabi Muhammadu. Kaga ashe dan shi aka yi. Gashi na Allah yana gaya maka, yana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ga cikin Alqur'ani yana gaya maka, zaka ji yanda yake gaya maka, ja'ala lakum shamsa, khalaqa lakum, khalaqa lakum, ja'ala lakum, ja'ala lakum. Gurare da dama Allah yana cewa na sanya maka, na halitta maka, na sanya, na halitta dan kai. Allah Tabaraka wa ta'ala duk yayi wannan dan kai. Kai kuma wai duniya ce kake kishin kar a ce an yi ta dan annabi. A mu abin da Allah ya gaya mana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci dan adam da aljani ba sai dan su bauta min. A'a, to kai ma Allah ya halicce ka dan ka bauta mai, amma ya ce yayi duniya dan kai, wal arda wal ahalil anami. Ba haka ba ne? Wannan dan Allah yayi duniya dan kai baya kora kuma an halicce ka dan ka bauta wa Allah. Dan haka dan an yi duniya dan annabi baya kora an halicce ka kuma saboda annabi, baya kora kuma an halicce ka dan ka bauta wa Allah. To wannan fa ita ce hajamin duniyar mu yan uwa. To manzo Allah ya Isra'i, bayan yayi Isra'i, wanda kafiran Maka a lokacin sai da suka ce tab, annabi ya gaya musu da safe, ya ce musu jiya na je Baitul Maqdis. Da na je, kafirai suka ce ka je Baitul Maqdis jiya jiya muna tare da kai, da daddare yau da safe ka ce mana ka je Baitul Maqdis, tafiyar da sai mun yi wata 3. Annabi ya ce musu na je. Sai suka fashe da dariya, suka ce alhamdulillah, mun daɗe muna neman abin da za mu ƙaryata ka da shi, mu raba tsakaninka da Sayyidina Abubakar, yau ya samu. Suna zuwa suka samu Sayyidina Abubakar, sai suka ce masa ka ji me abokinka ya ce? Ya ce me ya ce? Ya ce ya ce ya je tun daga nan Makka ya tafi har Baitul Maqdis, tafiyar da sai mun yi wata 3.
To kun ga annabi ya gaya musu iya tafiyan daga Maka ne zuwa masallacin Kudus, bai gaya musu ta zuwansa sama ba, suka karyata. Sai na Abubakar kafin ya je gurin annabi ya ce musu, to ko sama ya ce mun ya je, ni na yadda. Sai sake kiransa da as-siddiqu, sai na Abubakar kenan, eh, as-siddiqu. To da suka zo gurin annabi sai suka ce, to bari mu kura ƙarya, sufanta mana in ka je, ai mu mun sha zuwa, sufanta mana. Manzo Allah da ya ce zan sufanta muku kawai, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu, sai yi wa manzo Allah majigin masallacin. Annabi yana kallon sa haka a gabansa. Annabi yana cewa ga windo kaza, ga ƙofa kaza, ga shi ta nan kaza, ga shi ta nan kaza, yana sufanta musu masallacin. Manzo Allah yana kallon masallacin, yana kallo, yana sufanta musu. Yace kai, bari in gaya muku, na gama waɗansu karafkan ku ina hanya wanda za su iso, akwai karafka mai jan raƙumi, mai kaza, mai kaza, nan da kwana kaza za su zo.
Shugaba.
Ran da ya ce za su zo kuwa, suka je suka taru a bakin dutse suna jira su gani. Can koye ga sunan sun bullo. Duk wani abin da suka faru, da wanda ya hura wuta, da wanda ya ci abinci, da wanda ya sha ruwa, sai da annabi ya ce wane ya ci, wane ya sha, wane ya yi kaza, duk ya gaya musu. Kuma da mutanen suka zo suka tambaya, kuma aka ce musu haka ne. Shine wani mawaki yake gaya wa annabi, yake cewa ya wasifal aqsa ataita bi wasfihi faka'annaka ar-rassam wal banna'u. Ya wasifal aqsa, ya mai sifanta masallacin aqsa, ataita bi wasfihi, kai ka kawo mana sifan masallacin aqsa, faka annaka rassamu, kai ka ce manzo Allah kai ne architecture da ka zana masallacin, wal banna'u, ko kuma kai ne maginin da ka gina masallacin, irin yadda annabi ya ba da sifan masallacin sallallahu alaihi wasallam. To bayan an yi wannan, manzo Allah ya bayar a wannan masallacin, abubuwa da yawa sun faru a nan ne fa dan kaga girman annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya taro wa manzan Allah annabawa, duk wani annabi tun daga kan Annabi Adamu har zuwa ƙarshe kafin annabi Isa, sai da suka zo bayan manzan Allah cikin masallacin Al'aqsa suka yi sallah. Manzan Allah ya ce ina tsaye, annabi ya ce kawai na ɗanyi, ka san kamar in akwai abu a bayana haka, in na ɗanyi haka zan ga giftawan wani abu, ai in na ɗan zan ƙara haka ko. Manzan Allah ya ce na ga kamar wani abu a bayana, ina juyawa, ya ce sai na ga duk annabawan Allah sun yi sahu ana jiran liman. Manzo Allah ya ce fa ammamtuhum, na yi musu sallah, na yi musu sallah. Kuma a wannan hanyar, a tafiyan lokacin da ake Isra'i, abubuwa da dama sun faru a wannan tafiyan ne. Manzo Allah yana tafiya, suna tafiya da malaika Jibrilu. Manzo Allah ya ga wasu dattijai guda biyu. Dattijo na farko ya gaishe da annabi, assalamu alaika ya Muhammad, yayi wa annabi kirari. Manzo Allah ya shige. Dattijo na biyu ma yayi wa annabi kirari. Can annabi sai ya ga wata tsohuwa, amma tsohuwan nan ta caɓa ado, akwai gwalagwalai a jikinta, akwai sarƙoƙi na diamond, amma ga ta tsohuwa ta caɓa ado. Manzo Allah ya shige, tana ma annabi haka haka. Malaika Jibril ya ce annabi rabu da ita, kawar da kanka. Manzo Allah ya kawar da kansa ya shige. Can a gaba kuma manzo Allah sai ya ga wani mutum kaman wani halitta haka ya rufe kansa a ƙasa ƙasa, yana yi wa manzo Allah haka, ka zo, ka zo, ka zo. Malaika Jibril ya ce shige ka rabu da shi, ya shige. To sai da bayan an zo almasjid al-aqsa yin sallah, manzo Allah sai ya ce su waye waɗancan da na haɗu da su dattijai biyu? Malaika Jibril ya ce dattijo na farko Annabi Ibrahim ne yake gaishe ka, dattijo na biyu kuma Annabi Musa ne yake gaishe ka. Ita kuma matan da ka gani ta caɓa ado ta zuba gwalagwalai, duniya ce. Wannan tsufan da ka ga ta yi, abin da ya rage kenan a shekarun duniya za ta ƙare. Shi kuma wancan shedan ne, saboda yana ta ƙoƙarin yana so ka zo, ka zo, yana kiranka, amma kuma ka fi ƙarfinsa. Allah ya shiga tsakaninka. Nan ne aka kawo manzo Allah madara, aka kawo da nono, aka kawo manzo Allah giya, aka kawo manzo Allah. Manzo Allah sai ya zaɓi madara, nono kenan, sai bai zaɓi giya ba. Malaika Jibril ya girgiza kai ya ce akhastal fitra, ya ce wannan fitrar taka daidai take, kayi irin na babanka Annabi Ibrahim. To anan ne manzo Allah suka ya ga annabawa. Daga cikin annabawan da manzo Allah ya ba da sifan su, manzo Allah ya ce na ga Annabi Isa. Da na ga Annabi Isa, Annabi Isa yana da khilanul wajhi. An gane? Yana da khilanul wajhi. Khilanul wajhi shine akwai mutumin da zaka gan shi sai ka ga ɗigo-ɗigon baki-baki haka a fiskansa.
Zaka ga wasu mutane suna da baki baki, ɗigo ɗigo ɗigo. To haka fiska Annabi Isa yake. Manzo Allah ya ce ka annahu kharaja min dimasin, kai ka ce Annabi Isa ya fito daga shawa ne. Idan mutum ya yi shawa ya fito daga wanka, ai zaka ga in ya wanke jikinsa zaka ga kaman ga ruwa, sai ka ga ruwan yana ɗiso ɗiso sai yana kyalli kyalli. Manzo Allah ya ce to haka sifan Annabi Isa yake. Ya ce kuma a wani ruwaya ya ce yana kama da Urwatu bin Mas'udin Saqafi, wani sahabin Annabi. Ya ce na ga Annabi Musa, amma shi kuma Annabi Musa sifansa ka annahu min rijali shanu'a, kai ka ce Annabi Musa irin mutane ne masu tsayin nan, wasu mutane ne kabilar Shanu'a, suna da tsayi. To haka Annabi Musa yake, dogo ne, giant, yana da ƙarfi. A nan za ka gane hikiman faɗin Allah ko na wanda suka zo suna musu da Annabi Musa, fawa khazahu Musa faqada alaihi, ya girbe shi kawai duka ɗaya ya mai ya mutu, inda Qur'ani ya faɗa. To haka sifa Annabi Musa take. Annabi ya ce na ga Annabi Ibrahim, shi kuma Annabi Ibrahim da na gan shi, manzo Allah ya ce ashbahun nasi bihi sahibukum, wanda ya fi kama da Annabi Ibrahim, ni da nake muku magana ina kama da Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka manzo Allah ya ga waɗannan abubuwa scenario. To bayan an gama wannan fa kawai kuma manzo Allah sai aka kawo mai baraka, sai mi'raji kenan, Isra'i, mi'raji kuma manzo Allah ya ta tafiya. Ita wannan buraƙar da manzo Allah ya hau tana ajiye kafanta a gurin da ƙarshen idanta ya ƙare.
Sallallahu alaihi wasallam.
In tana tafiya, duk gurin da idanta ya hango, to a nan kaman kai taku ɗaya haka kai ko, to ita takunta ɗaya za ta ajiye shi ne a ƙarshen idanta. Kuma gani ba irin naka ba, ba gani irin naka ba. To haka wannan buraƙar ta je aka buɗe sama na ɗaya, aka ƙwanƙwasa, waye ne? Mala'iku suka tambaya, aka ce musu, aka ce mala'ika Jibrilu ya ce ni ne. Suka ce mamma aka? Ya ce musu da shugaba gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Shikenan suka ce har lokacin aiko manzo Allah yayi, har lokacin sa yayi, lallai tashin kiyama ta zo. Aka buɗe ƙofa, haka Annabi ya je a sama ta ɗayan nan kuma ya tarar da annabawan da ya sallah da su ɗin nan duka, ya tarar da su a wannan samman. Manzo Allah sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, Annabi ya riƙe. Aka yi wata tafiya, sai aka zo wani guri, sai mala'ika Jibrilu ya tsaya cak. Annabi ya ce ya ka tsaya?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu tafi mana. Mala'ika Jibrilu sai ya ce in taqaddamtu ihtaraqtu, in na ƙara taku ɗaya a nan ƙonewa zan yi, amma wa in taqaddamta ihtaraqta, kai kuma in kai gaba shigewa za ka yi. Shi ma an zo gurin da mukaminsa bai kai ba sai ya tsaya. Shikenan manzo Allah sai ya ta tafiya. Annabi yana tafiya yana jin sariful aqlami, alƙaluman ƙudura. Manzo Allah yana ji, yana nan suka yi munajati da Allah. Bayan sun yi munajati da Allah, aka ba manzo Allah salloli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin fa qawlun siwa hadha wara'a wara'i. Manzo Allah ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, suka yi munajati. Allah kuma yanda Alqur'ani yake faɗa, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, Annabi ya ga min ayati rabbihi, daga cikin ayoyin ubangijinsa, al-kubra, mafi girma. Al-kubra ɗin nan ba sifan ayatu ba ne, ana nufin manzo Allah ya ga al-kubra min ayati rabbih. Wannan al-kubra din kuma ita ce ganin Allah da yi tabaraka sallallahu alaihi wasallam. To haka wannan kissa na mi'raji, manzo Allah ya karbo mana salloli. Bayan an yi salloli da an ba mu 50, aka yi ta dawowa. Annabi Musa yana cewa al'umman ka ba za su iya ba ya Rasulullahi, a rage. Shine aka rage ta dawo salloli biyar ɗin nan da kuka ga muna yi: asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Wannan salloli biyar din su ne muke yin su. To kuma tare da haka, amma in kai biyar din kuma ana baka ladan sallah 50 da aka bayar daga farko. Da ka yi uwa, kar a yi wasa da sallah. Sai sa manzo Allah yake faɗa, yake cewa innal ahada alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara. Bambancin mu da kafirai, inji manzo Allah, ya ce shine sallah. Wanda duk ya bar sallah, inji manzo Allah, ya ce wannan mutumin ya kafirta. Da haka yan uwa, a riƙe sallah, kar a yi wasa da sallah. Manzo Allah yana faɗa, ku yi sallah, ku yi sallah, ku tsaya akan sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana ƙarshen rayuwarsa, fi ukhrayatil umri, baya iya fitowa, amma daga ɗakinsa haka, ɗakin Nana Aisha, in ya leƙo ya kalli sahabbai sun yi sahun sallah, manzo Allah sai girgiza kai ya ce, zai ce to yanzu akwai alkhairi kenan, abu zai tabbata, abu zai tabbata, akwai alkhairi kenan. To da ka yan uwa, mu riƙe sallah, kar mu wasa da sallah. Musulmi bai da alkhairi da ya wuce masa sallah. Shine Maulan Shobara yake cewa nusalli kama kana nabiyyu musalliyan, nasumu wa bil baitil harami nutawwifu.
Muna sallah irin yadda manzo Allah yake sallah. Da aka yi ta sallah, a riƙe sallah, kar a yi wasa da ita, musamman sallolin nan bayan gaye na biyar. A rage yawan bacci, a rage yawan barci. Wannan yanayin da ake ciki yanzu, za ka samu duk bala'in da kake ciki, mumini bai da ganimar da ta kai sallah da daddare. Baka da ganimar da ta kai sallan dare. Mu yawaita sallan dare. Sallan dare yana sa hasken fiska, yana sa annuri, zaka dinga ganin fiskarka tana haske. Da aka yan uwa, a dinga yawaita sallah da daddare, amma kar ya zama da daga ka kwanta in ka tashi ba sallah da daddare, ba kaza, ba a yin wannan. Yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa sifan mutane na gari, wa bil ashari hum yastaghfirun. In ka tashi, wa bil ashari, mutane na gari lokacin ashar, irin wannan lokacin da ake karɓan addu'a, zaka ga mutane sun tashi suna addu'o'i, suna sallah. Duk wanda yake da buƙata, yake bukatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya masa bukatansa, ya kuma samu nutsuwar zuciya, ya inganta imaninsa, ya yawaita sallah da daddare. Ka yawaita sallah da daddare, kar ka yawaita bacci. Bacci na rago ne, bacci na rago ne. A rage, ba a ce kar a yi ba, amma a rage, a rage. In kana yawan sallah da daddare, Allah zai taimake ka akan duk abin da kake buƙata. Allah ya shige mana gaba.